Allah ya baka, in ya sa ka samu, ka aikata alheri da sanin darajar jama'a da farin tsoho.
Maza yau na tashi ban da ko sisi ko karya ban ba. Ya sa ma yau ko gidan Audi ban je ba na ci taliya kwata-kwata.
Ta ƙare ma da yake nan.
Wallahi kai dai bari. Wallahi kai dai bari.
Kai ma haran nan na siyo fiye wata ƙwara biyu ha. Na ƙwara biyu na biyo ka biyar.
Ni ko?
Yi.
To ka bari kawai, balela nake son in gani da na anshi wata ₦50 da nake bin shi. Zan je in ci abincin ₦30 in biya ka ₦5 ɗinka. Sauran kuɗin kuma in aje enough zuwa gobe in kashe abuna. Har abinci nake son ci a cikin 50.
Ga nan.
Da kun banda dai na je don saboda talaucin nan ga yana. Allah jira, kai nike jira nan gwari tun ɗazu, Malam Balele. Kai nike jira, na tambaya ina kake an ce mun ba ga ka ba, muna nan wajen kan ₦5 ma wulakanci ake mun. Ke wani yanayin ban tausayi kake. 50 ɗin nan zaka bani.
Wallahi ina sane da ₦50 ɗin da kake bi na. Wallahi rabon da in samu naira 5 tun shekaran jiya wacce.
Ai a bani kawai. Kaga ni ma nan ban da ko sisi, so nake ka bani in biya bashin biyar in je in ci abincin ₦30, gobe in karya da ₦15 ɗin da zan rage aljihuna. Kuma ka zo wani yanayin ban tausayi kai mun kana baka da kuɗi.
Wallahi dole in yanayin ban tausayi. Wallahi duk talauci na na je na ga inda suka yi ni.
Kuma dai.
Wallahi bayan gidan nan na zagaya. Na ga wasu, na shiga na ji kukan yara, na shiga cikin gidan nan. Ina shiga na iske yaran. Ba mai riga a cikin mutum ɗaya. Riga ɗaya ce gare su, sai in wannan ya sa ya fita ya dawo he ba wannan ya sa. Rabonsu da abinci kwana 3 kenan.
Wai da a gidan?
Kwana 3 kenan. Abin da ma zai baka mamaki, gaba ɗaya katangar gidansu bata wuci tsawon zakara ba. Illallahu.
Ko na uba.